Ka kunna? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله، وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. بسم الله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. A ‘yan uwa musulmi, yau muna wato 19, 20 ne ko? Yau muna 20 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ga watan Oktoba na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala jami'il anbiya'i war rusul afdalus salatu wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Wannan zama da na yi a wannan yini na Lahadi, a wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha, domin ci gaba ne da karatu na littafin Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi kusa ne a ainihin wato ɓangaren abin da yake bayani game da haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya wajaba akan kowane musulmi ya san su, kuma ya tsare su, ya kuma yaɗa alherin da Allah ya aiko mana, wanda shi kenan bacin shi babu wani alheri, babu wani alheri bayan wannan addini da ainihin ya zo mana. Duk abin da ba shi ba to ba alheri ba ne ba, sharri ne. Shi ne kaɗai yake alheri, amma duk wani abu da yake na duniya banza ne shi, a banza ya tashi kuma a banza zai ƙare. Amma wanda yake ya cicciɓi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na wannan addini da sunnar shi, to shine mutum ya samu alheri, da kuma duk abin da ya samu na duniya to shine sai ya zama mishi alheri. Amma duk abin da Allah ya ma mutum na duniya, matuƙar bai karɓi musulunci ba, bai yi riko da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ya samu banza, ta banza ya taso, kuma a banzan zai ƙare, kuma a ƙarshe zai wulaƙanta. Amma ko da mutum bai samu komai ba a duniya, sai zamanto cewa abin da ya sama yana riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah da san Annabi sallallahu alaihi wasallam da kare shi da kare mishi haƙoƙi, to ya samu komai. In dai dan duniya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi lokuta ba ɗaya ba ba biyu ba, ya wuce a ƙirga, wanda ainihin da yunwa a cikin shi, abin da zai ci bai samu ba. To saboda haka wannan ba na kasa bace ba. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake mai arzikin da duk duniya babu mai arziki irin shi, mai kyautar da har yanzu ba a sami mai kyauta irin shi ba. Babu wanda zai iya ba da abin da manzon Allah ya bayar, babu kuma wanda zai iya ainihin wato samun jin daɗi bayan ya bayar kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya zo mana da shi, irin wanda ya kai girman wato littafin Allah da sunnan manzon Allah. Duk wani abin da za a sama na alheri cikin sa yake. Alkhairu kulluhu fil Qur'an wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala manhaji salafi hadhihi al umma. Alheri dukkan shi baki ɗaya yana cikin Alqur'ani ne da sunna da manzon Allah ya ban mana, sannan kuma da ainihin san shi da muke yi, shine kadai alheri. Duk abin da ba shi ba alheri ba ne ba, duk tafiya yake yi. Mun ga masu alheri waɗanda suka tara alheri, a ƙarshe alherin ya ƙare ya rabu da su. Ma'ana duniya, wanda Allah ya ba su duniya mun gansu kuma Allah ya karɓe duniyan. Mun ga masu mulki wanda Allah ya ba su mulki, Allah ya karɓe mulkin, suka zo suka rasa, yanzu ba su da mulkin. Wanda duk kuke ganin suke da mulki a yau, a halin yanzu da muke ciki, ka ba su nan da ɗan wani lokaci kaɗan, in sun zo wuri ma za ga babu mai ainihin rawan jikin ya gansu. Jama'ar da suka saba gani da wanda suka saba ainihin zuwa wurinsu, duk za su daina zuwa wurinsu. To babu alherin da ya kai wannan abin da yake cikin wato wannan addini. Mun kare da babi na farko.
Da abin da wannan babi ya ƙunsa masu kima da daraja. A halin yanzu muna babi na biyu ne. Wannan babi na biyu kuma yana mana bayanin cewa Allah ya yi ma manzon Allah kamala ta ɓangaren kyawawan abubuwa na abin da ya shafi halittar shi da kuma ɗabi'ar shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma inda Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa manzan Allah tare da dukkanin falala ta addini da kuma dukkanin falala ta duniya. Wannan a tsare haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi wannan alheri. Saboda haka duk wanda yake son wannan albarka ya ciciɓa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan shine abin da wannan babi yake karantarwa. Yanzu za mu tashi, duk kowane babi a ƙarƙashin shi akwai wato rarrabuwa da dama. To alfaslul awwal, wato fasali na farko, rabewa na farko, don zuwa da bayanai da ke ƙarƙashin haka, yace ijtima'u khisalil kamali fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato duk wata ɗabi'a da ka sani ta kamala, babu wacce tushenta daga Allah ne. Allah kuma ya ɗora manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kanta, akan duk wata siffa ta kamala. Duk wata siffa ta kamala shine abin da ke cikin Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ya zo da shi gaba ɗaya. To Alƙur'ani gaba ɗayan shi na abin da yake mai kyau wanda ake so a yi baki ɗayan shi babu ragewa, shine ɗabi'ar manzan Allah. Da na abubuwa masu muni wanda aka yi kashedi kuma aka hana, aka kuma buga misalai na ƙarshen masu yi, aka kuma nuna wato ƙazantar yin wannan aikin, wannan hanin da Allah yake yi, duk shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hannu, ya zamanto cewa baya siffantuwa ko ta kusa ko ta nesa da irin wayannan ɗabi'u masu muni. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare annabin shi sallallahu alaihi wasallama tun a cikin jahiliya, ma'ana tun cikin lokacin ƙuruciyar shi har zuwa sanda ya girma, ya ci hankalin shi ya cika, har lokacin da ainihin wato aka aiko shi. Bayan an aiko shi har zuwan mutuwan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗin wata magana ba, bai taɓa yin wani hali ba, bai taɓa yin wata ɗabi'a ba na abin da ya shafi tsakanin shi da mutane, ko na abin da ya shafi tsakanin shi da ainihin wanda yake zamantakewa da su na aure, ko abin da ya shafi jama'a shi ta kusa ko jama'a ta nesa, hatta kafirai. Babu wani abin da manzon Allah za a yi a ce kai a sha ya kai haka a ganin girman ka, babu shi ko ƙwaya ɗaya. Sai dai alherin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana maka sanin ma ina ne ƙofar fita, zai sa ka ɗimauce. Wanda maƙin shi a dole, wato saboda kyakkyawan ɗabi'a, a dole ya juye ya zame masoyi. Maƙin shi a yana nan a kafircin, bai ba kafircin ba, amma bai yadda a zagi manzon Allah a soke shi da mummunar ɗabi'a ba. Matansu da mazansu, hatta matansu, akwai wani da ya zo yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kafira, saboda sanin shi da ta yi, ta san cewa shi ɗan waye shi, kuma ta san cewa shi kan shi waye ɗin shi, shi ne ya samar ma da ƙabilar shi daraja. Ma'ana ana cewa a wa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Idan Allah ya hore muku mai arziki guda ɗaya, in dai mai arziki ne, to duk kun zama masu arziki. To manzon Allah shine mai arziki cikin kabilan Banu Hashim baki ɗayan su, sai suka zama masu arziki. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ba wai ya samu daraja ne saboda su ba, a'a, su ne suka samu daraja saboda shi. Yanzu yau idan ka ga mutum aka ce ai wannan jikan Dan Fodiyo ne, to ya samu daraja ne saboda Dan Fodiyo. Duk kuma wani ɗa da za a haifa a cikin wannan family ɗin zai samu daraja ne saboda Dan Fodiyo. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tun kafin haihuwar shi da bayan haihuwar shi, duk wani ɗa da ke ciki ya samu daraja ne saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka duk wani tushe ta kamala ta ainihin kyawawan ɗabi'u sun tattaru a Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani abun da in ake cewa wannan abu ne na girma, abu ne na karamci, abu ne na mutunci, abu ne na kawaici da kara da kamun kai, to.
To duk wannan sun tattaru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya da siffa ta rikicewa ko ta murɗewa ko ta kaushin hali ko ta tsanani. Wannan ba su cikin siffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya ba shi wannan siffan, kuma Allah ne ya faɗi haka bayan ya ba shi wannan siffan. Qala al-qadi, wato al-Iyad ya ce, idza kanat khisalul kamali wal jalali ma dhakarna, wato idan dai wa'annan ɗabi'u na cika da girma, wato lalle ne mai girma, ɗan girma ko mai aikin girma, wa'annan sifofin idan dai su ne abin da muka ambata, wa ra'ayna alwahida minna, muka ga kuma cewa wani daga cikinmu ya tasharrafu bi wahidatin minha, yana zama mai daraja saboda kawai an same shi da wata siffa guda. Yanzu da zaran an samu mutum da siffa ta siffa, kyakkyawan siffa da kyakkyawan hali guda, zai zame mai sanadiyan karbuwa a wurin mutane. Idan aka ce wannan mutumin yana da karamci, ma'ana zai ɗauki abu ya baka kuma ya fi ka murna, ta wannan dalilin za ga ya mallaki kowa. Idan aka ce wannan mutumin yana da haƙuri, yana da juriya, yana da kau da kai, ta wannan dalilin sai ga ya zama sadauki, ya shugabanci kowa. Idan aka ce wannan mutumin yana tsayawa mutane, duk matsalarka, duk abin da yake yi zai bari saboda ya biya bukatunka, saboda ya tsaya ma tsayin daka har sai ya ga ƙarshen wannan matsalar da ta same ka da izinin Allah, ta dalilin shi kaɗai ya cancanta da ya shugabanci mutane. Idan aka ce wane shi yana tsayawa ne tsayin daka, bai yadda da a dinga faɗa a tsakanin mutane ba, duk abin da zai zama masifa a tsakanin mutane zai kau da wannan abun, ya kawo gyara, ya kawo zaman lafiya, ya ɗinke duk wata ɓaraka, ta wannan dalilin ya zama sadauki, ya zama shugaba a cikin mutane. Duk waɗannan abubuwan da aka ji na faɗe su, ta sanadiyar su mutumin da zai tsaya tsayin daka ya hana fitina, shugaba ne shi. Mutumin da zai tsaya tsayin daka idan matsala ta same ka sai ya kai ƙarshen ta ya warware ta, shugaba ne shi. To da wa'annan dai mi ta lissafa su, dukkan wa'annan sufofin sun tattaru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya fi mace kunya, mace ma budurwa. Ka kalla mace dai, in dai macen ce ta sosai, to ko tsohuwa ce tana da kunya. To ballantana a ce matan aure. Ka kalle yadda matan aure ke da kunya, take da kunyan wani abun da zai haɗa ta da wani namijin da ba nata ba, in dai ba abu na dole ba. Ka kalle yadda budurwa ke da kunya, wanda idan aka ce wannan budurwa ƴarka ce, ko da ƴan uwanka ne suka zo, kullum sai ka dinga nuna mata cewa to idan kin ga jama'ar da suka zo ki gaishe su. In tana hanya ta fito ba ta son ta gaishe da mutane, ba girman kai ba ne ba, kunya ne da mutunci da kame kai, in dai ta amsa sunanta budurwa din. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin waɗannan wato ainihin 'yan mata na zamani ba na TikTok, da 'yan mata irin waɗanda muke ganin abubuwan da suke yi, wanda ainihin za ta riƙe namiji tana tsotsan bakin shi da dai abubuwa iri-iri. A'a, macen da ta yadda wacce take ba la ta'kulu bi sadiyaiha, ma'ana ba ta miƙa ƙirjinta ta karɓi kuɗi a maimako, ba ta miƙa jikinta ta karɓi kuɗi a maimako. 'Yan siyasa ba sa sa ta zo ki waƙa. Akwai wacce za a sanya ta ta ɗan bayyana jikinta da wani adanta da ta yi da wani shafe-shafen da ta yi na hoda da sauransu, ta zo ta yi waƙa don kawai saboda muradu na siyasa, don ta jawo hankalin mutane a dinga saurara ko a jawo ra'ayinsu ta nan. Ba irin wayannan matan ake faɗi ba, tabbaɗaɗɗu watsatsu ba su ba. A'a, macen sosai da ta ansa sunanta wato budurwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita kunya. Irin ta ce idan an tambaye ta ta yaya ake ganin ta yarda tana son wani, shine yin shirinta. Ba na yanzu ba, kafin ma ya magana ta sanar da kai na abin da halin da take a ciki, halin da take ciki. To manzon Allah ya fi wato budurwa kunya. Hannun manzon Allah bai taɓa taɓa wata macen da ba ta shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika idanuwan shi da wata mace ba. Manzon Allah bai taɓa zuwa irin abin da samarin nan suke zuwa na taɗi ba, bai taɓa zuwa ba, ba a taɓa yin wannan wato gaɗa da shi ba. To saboda haka duk wata siffa da kake tunani ta kamala, da duk wata siffa da kake tunanin cewa sanadiyan aikata ta ko faɗanta Ko ainihin wato kusantanta yana sa a ji mutum ya rage wato nauyi, wato ya zamanto mai arha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta kusa ko ta nesa ba ya tare da irin wayannan sifofin. Duk kuma wata siffa da kake tunani na kamala wanda har sai ka saki baki kana kallo saboda kaiwa kololuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffantu da su. Ya ishe ka da ka gane wannan faɗin Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah wanda shine ke kallon mu a duk inda muke, kuma Allah wanda yake la yastahi min alhaq, baya jin kunyan abin da yake gaskiya wurin ya bayyana shi. Allah shine ya mai shaida cewa lalle ka tabbata akan ɗabi'a wacce take mai girma, ma'ana ɗabi'u waɗanda suke sun kai ƙololuwa wajen wato tsare mutunci, da kuma bayan ma wurin jawo wasu suma da su zama masu mutunci. Sanadiyan manzan Allah marasa mutunci sun zama masu mutunci, marasa addini sun zama masu addini da izinin Allah. To wannan abubuwan da yake faɗi mana kenan. Guda ɗaya kawai in an samu, za ka ga mutum ya zama mai daraja a cikin mutane saboda wannan. Za ka ji kowa yana faɗi ta sanadiyan abu guda ɗaya. Sanadiyan tausayi kawai zai iya sa wani sanadiyan da ya sa ya matso ka kenan, saboda tausayi da kake da shi. Kuma zan Allah dai ya tara su. Shine mana yake cewa wa ra'ayna alwahida minna yatasharrafu bi wahidatin minha aw ithnatayn, wanda muke gani idan Allah ya ma mutum gaman katar ya bashi ɗaya daga cikin wannan siffofin ko biyu, zaka ga ya zama mai daraja, ya zama sadauki a idan mutane. In ittafaqat lahu fi kulli asrin, idan wannan ya zamanto ya dace da shi a kowane zamani, imma min nasabin, ko dai ta ɓangaren dangantaka, au jamalin, ko kyau, au quwwatin, ko ƙarfi, au ilmin, ko ilimi, au hilmin, ko matsanancin haƙuri mai tare da juriya, au shaja'atin, ko jarumta, au samahatin, ko sauƙin hali, hatta ya azama qadruhu, har darajar shi ta zamanto mai girma. Wayannan abubuwan da ka gani a kowane irin zamani ne, a kuma kowane irin mataki ne, suna kawo daraja. Wato abin da ya shafi wato dangantakar da mutum yake ya fito daga cikinta, ko kyau da Allah ya yi mishi, ko ƙarfi da Allah ya yi mishi, ko ilimi da Allah ya yi mishi, haka nan ko haƙuri ko jarumta, haka nan sauƙin hali. Wannan shine zai sa kaga har ya cika mai cika girman daraja a wurin jama'a shi. To manzo Allah dai ya tara su. Wayannan kaɗan ne ma daga ciki. Wa yudraba bismihi al-amthal, wanda za ga ma cewa har ya komo abun kwatance cikin mutane, ana ba da misalai game da shi, har ya zame ma an samar da karin magana saboda sanadiyar shi, saboda sanadiyar wani kyakkyawan ɗabi'a da yake da shi, ka gana faɗi. Wa yataqarrara lahu bil wasfi bidhalik fil qulub, kuma wannan ya tabbata gare shi wurin siffantawa a ainihin cikin zukata, za a samu asaratun wa azamatun, ma'ana za a samu kaman wani wato zaɓi da kuma girma. Wa huwa munzu usuri khawalin rimam, sannan kuma wannan ya tabbata ne munzu usurin, tun wasu zamuna an samu wato khawalin, wato wasu ɗabi'u rimam wanda suke sun tsofe, sun zan ba kaman babu su, bawalin wanda suke sun zamanto sun rididdige kuma sun tsofe. Bawalin su ne sun tsofe, rimam kuma sun diddige, sun rididdige. To fa ma zannuka mene ko da ma'ana an samu wannan lokacin, zaka ji cewa har yau a 'yan siyasan ne da talakawa ne, irin abin da ake faɗi na wani ɗan abu da aka same shi ɗan kaɗan game da shugabanni waɗanda suka gabata wanda Allah ya musu alheri, misali kamar Sardauna. Duk yanzu mu iya inda muke nan kenan muke jin ake faɗi, to gaban mu ma haka za a ci gaba da faɗi. Mu yanzu mun ga waɗanda suka yi zamani da su, to zuwa gaba wasu su kuma za su zo su gamu da mu, Allah ya ba mu tsawon kwana. Na waɗanda suka yi zamanin da shi kuma wannan duk sun riga sun tafi sun ƙare, sai mu da muka ga wanda suka yi zamanin da shi. Haka su ma za su dinga je a bakunan mu na abin da muka ji wurin iyayenmu da suka faɗi na kyawawan hali da alherin da aka samu wanda ya yaɗu a siyasance Ga ainihin abin da ya shafi Sardauna, saboda wasu ɗabi'u ɗaya, biyu, uku wanda ba su wuce wannan ba. Haka zamani zai ta nisa, ainihin gaba ɗaya ƙashin nashi ya tsofe, ya rududdige, ba ka ga cewa amma wani ikon Allah, saboda ɗan wani abu sai sa ba a mance da shi ba, saboda wasu abubuwa da ya yi na alheri. Wannan haka ake gani, jama'a. To fa ma zannuka a nan kenan, menene zatanka bi azimi qadri man ijtama'at fihi kullu hadhihi al-khisal? Me zatanka game da wanda dukkan wa'annan ɗabi'un sun tattaru game da shi? Zaka ji misali wani in za a faɗi, zaka ji wani misali, za dai ka ji an faɗi, za a ce to amma sai dai akwai wani ayyuka na sharri, to amma saboda alherin nan nashi da yayi da yawa, ba ma a san a mace ayyukan sharrin. Yanzu inda za a samu wani shugaba fasiki ne misali, a tsakanin shi da Allah yana aikata ayyukan laifi, amma yana da tausayi, yana da taimakon jama'a, sai dai in dare ya raba yana ana ɗibo mai 'yan mata, ya je can ya ta shagalin shi, kuma a kawo mai giya can, shi ma ya shagalin shi, ya yi ma sha'a shi. Amma ga yadda ɗan karen tausayi, ga yadda ɗan karen san addini da ci gaban addini, za ka ga ba a yarda wannan mummunar ɗabi'an ta fita. Kuma za ka ga cewa duk wanda ya ce zai soke shi a wannan, mutane za su yi ca a kan shi. To yaya kake zaton da wanda yake mai tsarki, abin tsarkakewa, wanda dukkan ɗabi'u kyawawa sun tattare da shi, shi ko wannan wani ɗan funci ne wanda ya sama? To wannan shine abin da yake abin dubawa, ya koyan wa musulmi. Ila ma la ya'khudhuhu addun, idan ana ambatan kyawawan ɗabi'un manzon Allah ta ɓangaren abin da ainihin ke daɗaɗa ran duk wanda ya yi kusa da shi saboda darajarsu, da ta ɓangaren wato abin da hatta kafiri ya amince da manzon Allah. Kafiri bai amince da ɗan uwan shi kafiri ba, amma ya amince da manzon Allah. Kafiri ya tabbatar da ɗan uwan shi kafiri maƙaryaci ne, mazinaci ne, mai datti ne, bai yarda da shi ba, yana ga zai cuce shi ta wajen matar shi, bai aminta da shi ba. Amma ya aminta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba zai cutar da shi ba ko ta kusa ko ta nesa. Kuma ya yarda da duk abin da aka zauna aka kulla shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafiri, jama'a. To ta yaya mun fahimta aiko? To shi yasa game da waɗannan ɗabi'u wanda suka kai ƙololuwar daraja, ba a iya lissafin su, babu mai iya lissafin su sai dai wanda ya halicce shi. Wala yu'abbaru anhu maqal, kuma ba a iya ainihin furta su. Wala yunalu, kuma wayannan ɗabi'un ba a iya samun su bi kasbin, ta hanyar barka ce ni dai bari sai na dage ni ma na za masu irin wannan ɗabi'un, bai yiwuwa, fusgar shedan ma kaɗai ta ishe ka. Wala hilatin, bai taɓa yiwuwa a same su ta dabara, ba za a iya samun su ba ta dabara. Illa bi takhsisil kabiril muta'al, sai dai wanda Allah ya keɓance shi, ma'ana sai dai da keɓancewa mai girma, almuta'al, wanda yake maɗaukaki, min fadilatin nubuwa, na falala annabta da ya yi mishi, war risala, da manzanci, wal khulla, da kuma badaɗantaka. Abinda ake nufi da badaɗantaka ita ce soyayyar da bacin wannan soyayyar babu sama, ita ce ƙarshe a soyayya, kuma soyayyar da ba a wa kowa sai Allah, soyayyar da kuma Allah bai wa kowa ba sai manzanni biyu kaɗai, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi zuwa ga kowa na mutane da aljannu baki ɗayansu. To saboda haka wannan falalan annabta da Allah ya mishi, da manzanci, da badadantaka, wal mahabba, da kuma soyayya, wal istifa, da kuma zaɓi. Manzan Allah zaɓin Allah ne, Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi akan kowa, ya fifita soyayyar shi akan kowa, ya fifita ainihin manzancin shi akan kowa. Shi an aiko shi ne zuwa ga kowa da kowa. Ita risala ce alamiya, saƙo ne na duniya, ba saƙo ne na ɓangare, ba saƙo ne ga wata ƙabila ko ga wasu wanda suka yi magana da wani harshe ba. Shi saƙo ne zuwa ga kowa, ko menene yarenka, ko mecece ƙabilarka, ko ina ne ƙasanka, kuma ko menene jinsinka, mutum ne kai ko aljani ne kai. Wal Isra, da kuma inda Allah ya keɓance shi dan Isra'i, babu wani manzo cikin manzanni da aka aiko mishi da Jibril cewa shirya mu tafi maganan Isra'i, babu shi. Wanda aka taho da dabba daga cikin dabbobin aljanna, Allah kuma ya bayar da labari a cikin suratul Isra da kuma cikin suratul Najmi na wannan tafiyar da aka yi. Babu wani manzo da ya samu wannan wato falala ko wani annabi.
War ru'ya, da kuma ganin Allah, babu wani manzo da ya ga Allah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Annabi Adam bai gan shi ba, Annabi Ibrahim bai gan shi ba, Annabi Musa ya roƙa kuma ainihin wato Allah maɗaukakin sarki bai mai wato halitta ta samun mai da ƙarfin da zai iya rayuwa ya ga Allah ba a nan duniya. To wanda ya ga Allah a nan duniya yana raye bai mutu ba shine kadai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana nuni zuwa ga ainihin wato ita dai wannan hulla badaɗantaka, ma'ana ƙololuwar soyayya da ya samu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal qurbi, da kuma kusanci, babu wanda yake kusa da Allah subhanahu wa ta'ala kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa a ranar kiyama, hatta manzo wanda yake mai zafin soyayya, mai zafin ƙauna, mai tsoron mummunan abu ya samu al'ummar shi, kowa ya ce ta ina zan iya da ku, ni ma ta kaina nake yi. Manzon Allah shi kuma sai ya zamanto cewa ba ta al'ummar shin yake yi ba, ta dukkan halittu, mutanensu da aljanunsu. Shi yasa kowaye mutum, komai tsiyar shi, ya dai ƙaru da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai ƙaru da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gobe kiyama sanda mummunan bala'i zai faru. Jama'a, kai ko kun san bala'in ko da za a gani a gobe kiyama kuwa? Tashin hankalin da za a gani a gobe kiyama, yanda waɗannan ainihin oceans da suke kewaye da mu za su dinga ainihin yanda kasancewa fetur ne aka kunna, haka za su dinga kama babba suna cinyewa, yanda duwatsu za ka dinga ganin su, wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Wa'annan duwatsun da kake gani, kai ka ɗauka kafa suke wuri guda, kana tsammanin su a haka daskararru, amma haka za ga suna wulƙitawa irin ainihin gittawan nan na walƙiya, suna kuma tsawa, suna fashewa, suna zamewa gari. Wannan saman gaba ɗaya za a nannaɗe ta, Allah zai nannaɗe ta, ta tashi aiki. Wannan rana za ta tafi, ta tashi aiki, da wata duk sun tashi aiki, duk za a jefa su cikin wutar jahannama. Allah zai ce makafirai, to kun gani, ba azaba ce su aka musu ba, cewa innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Da ku da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, duk ga yanan yanzu ga ranan nan tana cikin wuta, masu bautar ta to me ita kanta ta yaya za ta yi balle ku? To shi yasa tashin hankalin da za a gani a wannan yini, babu wanda zai iya koyayi attempting ma ya ce bari mu roƙi Allah ko bari mu kira wasu sunayen Allah. Allah maɗaukakin sarki duk ya doɗe ƙwaƙwalwan, babu wanda ya san cewa shin wace magana ce za a ma Allah ya saurare ka yadda da kai. Duk manzanni ba su da wannan ilimin abin da za su faɗi. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya bai san meye zai faɗi a wannan lokacin ba, sai a lokacin Allah zai sanar da shi abin da zai faɗi din. To jama'a, wannan kaɗai ya ishe mu tashin hankali na abin da za a gani. Kuma wannan yana nuna mana cewa kowane daga cikin mu ya gyara ayyukan shi, ka duba ka gyara. Ballantana muna jin masu izgilanci, musamman masu garkuwa da mutane, suna karɓan ainihin maƙudan kuɗi, irin izgilancin da suke yi. To wai har ɗan adam ma rayuwar shi da ba ta da auki, musamman ma rayuwar wannan al'umma da ba ta da auki, da zaran an kai 70 an yi nasara ne, kuma shikenan an tafi gangarar da ba yanda za a yi a dawo baya, ka gangara kenan. Da zaran an kai 70, ka taɓa jin wanda ya kai 70 ya ƙara maimaita 70? Kai ka taɓa ji a nan Najeriya a ce ga wani mutum shekarar shi 140? Ka taɓa ji? Babu. To shi ya sanya wannan kaɗai ya ishe ka ka gane Allah maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama daraja. Waddunuyi, da kuma ainihin wato kusantowa, ƙarayo kusa ga Allah. Wal wahayi, da wahayi da aka mishi. Wa shafa'a, da ceto na gaba ɗaya. Wal wasila, da kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi wa manzan Allah wani irin matsayi a cikin aljanna wanda babu wanda ke da wannan matsayin. Manzan Allah shine kadai zai je ya ce a buɗe ƙofar aljanna, ya nemi ya ce a buɗe. Mai gadi ya ce, waye kai da ka zo kake cewa a buɗe? Ya ce ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai aka ce in buɗe ma ka, in buɗe ma kowa kafin ka. Shi yasa jama'a mu lura da wannan abubuwa.
Shi yasa wajibi ne ya zamanto cewa ka yi taka tsantsan, kakka saki ka yi wani abun da zaka jawo manzon Allah zagi, ko menene shi. Kada ka zama ta sanadiyar ka aka zagi manzon Allah. Waɗanda suke ƴaƴan aladu, ƴaƴan birai marasa daraja, wanda mafiya yawansu ba ta aure aka same su ba, an same su ƴaƴan banza, ƴaƴan titi, ka zamanto ta sanadiyar ka ka ja manzon Allah zagi, ka kiyaye. Mun fahimta ai ko? Shi yasa ka kiyaye duk wani abu, in ma shegantaka ka shiga, tunda dai ka yadda kana nan kan addini, to a tsaya ka ce a'a, kada a yi maganan addinin kowa, a yi maganan sharholiya, in giya ce a je can a sha, amma ka a yi maganan wani addini don ka a taɓa ainihin wato darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kiyaye wannan. Kamar yadda wata karuwa tana nan suna wani inyamiri ya ɗauke ta, ko kuma astaghfirullah in ce wani kirista wanda ba musulmi ba ya ɗauke ta, karuwa ce, kuɗi take nema, zai bata kuɗi, ya ɗauke ta, ta yadda aka je ana cikin wannan abun, ana yi giya ta kaɗa mai kai, shikenan sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daɗewa ta ko ɗaga kwalba ta rafka akan shi, ta ce dan mun zama mutanen banza shine zaka zagi annabin mu? Dan kaga mun zama banza an yi haka? To kaga wannan yana nuna cewa kenan duk inda kaga mutum komi lalacewa shi da kai, in dai musulmi ne, to ba bai da bola zubarwa. Kai dai ka roki Allah ya tsare ka daga wannan shu'umcin da ya fada ciki, domin shi zunubi shu'umci ne. To shi yasa mu yi ƙoƙari mu yi iyayen mu, mu tsare kawunan mu, mazan mu da matan mu, musamman ina matan TikTok, wanda su ma sukan yi wasu abubuwa na fasikanci. Ku yi hankali ka ku ja ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zagi ta sanadiyar shigar ku da sauran abubuwa masu yawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ga dukkan alheri. Wal fadila, Allah ya yi wa manzan Allah falala ta a faɗa, da yin nesa daga dukkan wani mummunan aiki wanda kwata-kwata babu alaƙa ta ainihin wato wani sharri ko wani mugun abu ko wata ƙeta ko wani ainihin wato abin da yake mai muni na yayi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa darajatar rafi'a, Allah ya yi mai daraja wacce take maɗaukakiya. Wal maqamil mahmud, Allah ya mai wani irin matsayi wanda yake abin a gode, wanda ba mai ba wanda Allah zai ba wannan matsayin. Saboda haka babu ma wanda zai yi kasassaba ya ce zai roki Allah, Allah ya ba shi irin wannan matsayin, dan Allah ba zai ba kowa ba, manzon Allah kaɗai ya ba. Shine wannan matsayi na ceto, kowa yayi cako cako, an rasa yanda za a yi, tunda an riga an ɗimauce, an ma riga an yi losing memory, saboda mun riga mun rididdige, kashin ya zama fari, ba abin da ya rage a jikin mutum, ba komai. An tayar da shi tsirara haihuwar uwa, ba takalmi, ba kaya jikin shi, maza da mata duka a wuri ɗaya, duk a cikin ɗimuwa, babu wanda ke kallon wani a wannan lokacin, kowa ta kanshi yake yi. Fala tasma'u illa hamsa, baka jin wani ya magana da wani. Wanda yanzu nan misali, in ba dan wannan albarka da ake zaune a cikin masallacin nan ba, da ba wani abu yake yi ba. Da yanzu ka ji masallacin nan, wannan na magana da wannan, wancan na yi da wannan, sai ka ji masallacin ya ruɗe, kana jin muryoyi. Allah zai tara na farko da na ƙarshe, mutanensu da aljaninsu, babu wanda zai magana da kowa a wannan yinin. Fala tasma'u illa hamsa, babu abin da zaka ji sai dai ƙaran kafar da ba takalmi, ita ce kawai zaka dinga jin ana tafiya kawai malam, ana ta ainihin waƙa waƙa kawai zaka ji ake ta fama, ana ta Safa da Marwa, an rikice, an ruɗe. Duk fasikan nan da ka san su, masu fasikanci da maza ne, da masu fasikanci da mata ne, da mata isu isu, duk akwai su a wurin, amma ba wanda zai kalli wani, kowa yana ta kanshi. Duk masu satan mutanen nan da ka sani suna neman da a biya kuɗi, ko ta keta su ce in ma ba a biya kuɗi ba su kashe, to su yi a ranar mu gani. Shi yasa iyakar dai abun duk da zaka iya yi a nan dai a baka yanzu daga lokacin da kake a ce to zuwa nan da yanzu, in ɓarawon ma da yake kan satan wanda ake ta abun nan ɗan shekaru nan inda zai matsa da su, wanda sai dai wasu su yi ba shi ba a yana rayan ma. To shi yasa a kiyaye Allah, a kiyaye Allah. Allah abun tsoro ne. Allah madaukakin sarki ya hore mai wannan matsayi wanda yake abun yabo, wanda manzan Allah zai ceto kowa ya amfana, kafirai da mujirmai kowa sai ya amfana da wannan ceton da manzan Allah zai yi. Dan dan wuta zai amfana, shi ma ya shiga wuta, ya fita daga cikin wannan damuwan, ya san ma dai ina yayi, shi ma ya amfana, shi wannan matsiyaci. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wal buraq, Allah ya yi mai kyautan buraka Wato wani irin dabba ne bai kai girman doki ba, amma kuma ya fi girman jaki. Wannan buraka ne da ke cikin aljanna, yana daga cikin dabbobin da ake hawa, amma kuma ba dabbobi ba ne ba irin na nan wanda su iyakar tafiyar su ƙasa. Mun ji cewa tafiyar da aka yi daga aljanna aka taho da shi, aka yi da shi ƙasa, yayi tafiya zuwa masallacin Qudus duk a wannan daren manzon Allah yayi sallah ciki, sannan yayi tafiya zuwa har sama ta bakwai. To kun ga ashe kenan duk a wannan daren babu wanda zai iya yin wannan tafiyan. Allah bai ba da basirar da za a iya yin tafiya daga nan zuwa sama ta ɗaya ba, babu wannan basiran har duniya ta ƙare. Dan saboda duk sama in manzon Allah ya je sai ya nemi izinin a buɗe. Ce waye? Ce Jibril ne. Tare da wa kake? Ce tare da Muhammad. An aiko mishi ne ya zo? Ya ce an aiko mishi ne sannan a buɗe. Malamai na mana bayanin cewa daga nan ƙasa zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara 500 ne. Haka daga sama ta ɗaya zuwa saman da ke gabanta. To babu wani basira na wani ilimin da aka tanada a nan duniya na abin da yake ruɗa mu a yau, na wayannan kayayyaki na technology da aka kai, wanda ta sanadiyansa ake ruɗuwa, ake mancewa da Allah, ake ganin ai an samu wani jin daɗi mai ɗorewa. To Allah bai bayar da ilimin ba, sai ɗan kaɗan ya bayar. Kuma babu komai cikin duniyar nan sai wahala. Alheri, dukkanin alheri yana cikin aljanna. Duk abin da kake tunani na duniyar nan zai ne ka samu wanda ka samu, wanda ko ka rasa Allah kaɗai san yawansu. To Allah madaukakin sarki ya bashi wannan buraka. Wal mi'raj, kuma Allah ya yi mai arzikin mi'raji, shine tafiyar da aka yi da shi daga masallacin Qudus zuwa har sama ta bakwai da dawo da shi da aka yi kwana a gidan shi duk a wannan daren. Kuma Allah ya nuna mai abubuwa na ilimi wanda manzan Allah ya zo ya karantar da mutane, da abubuwa na gaibi wanda manzan Allah ya zo ya faɗi ya sanar da wannan al'umma, wanda dai ya sani ya sani. Kai da baka sani ba, ka yi ƙoƙarin ka yi lalibai, ka samu jama'a ta alheri na malamai don su sanar da kai wannan abubuwa na daraja. To shi yasa kawai shedan ne daidai yake nan, amma ba dan ainihin wato Allah na abin da Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar ba. Ai abin mamaki ne ma a ce wai ga mutum ba dabba ba, amma bai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ji ana faɗi bai bi, yana cikin maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu abin mamaki yake ba mu, abin mamaki ne. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Wal ba'thi ila al ahmar, da kuma inda Allah ya aiko shi zuwa ga jajayen mutane, wal aswad, da baƙaƙe. Allah ya aiko shi zuwa ga kowa da kowa. Was salati bil anbiya, da kuma inda Allah ya bashi shine jagora yayi sallah tare da annabawa. Was shahadati, da inda Allah ya yi mai wani irin wato yadda da baiwa ta shine zai yi shaida bainal anbiya, tsakanin annabawa, wal umami, da al'ummomi. Annabawa da al'ummomi suna jayayya, ba haka ba ne ba, ba a aiko ku ba, ba abin da ku zo kuka gaya mana. Suna neman wato su ce yanzu su suna da uzuri bayan shegantakar da suka yi da tabara da suka yi da kangare ma annabawa da suka yi da manzanni. To yanzu wai suna nema ma kansu hanzari. Manzan Allah shine zai zama shaida a tsakani. Wasiyadati waladi Adam, da kuma cewa manzan Allah a cikin manzannin shine wanda haihuwar shi ta zo a ƙarshe, kuma shine wanda aiko shi ya zo a ƙarshe. To duk wani ɗa da Adam ya haifa, ma'ana dukkaninmu bil adama, fararenmu da jajayenmu da ainihin wato baƙaƙe cikinmu da kowa da kowa, dukkaninmu muna ƙarƙashin jagorancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine shugaban dukkanin mutane baki ɗaya, ba ma wai shugaban annaba da manzannin kaɗai ba, a'a, duk wani. Kuma wannan ba faɗi ne na molanka ba, ga hadisi manzan Allah ya ce ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban duk ƴaƴan Adam baki ɗayansu, mazansu da matansu, baƙaƙensu da fararensu da jajayensu, kowa da kowa. Allah ya yi mai wannan. Waliwa'il hamdi, sannan kuma da tuta ta godiya tana hannun manzan Allah, kowa yana ƙarƙashin shi. Wal bishara, Allah ya yi mai baiwa na ya zo yi bishara da alheri.
Duk abin da ka ji, shi yasa ka yi lalube ka nema bushara ta ɓangaren sakamakon an aikata ibada, sakamakon an yi zikiri, sakamakon an bayar da sadaka, sakamakon an bayar da kaza. Abubuwan ana ji da yawa, kana ji kana wucewa baka saurara. Ilimi ko da yawa yana wuce ka, falala da yawa tana wuce ka. Abubuwan da yake faɗi na bushara, na abin da ya shafi sallah, na abin da ya shafi azumi na nafila, na abin da ya shafi maganganu da za a faɗi na zikiri, na abin da ya shafi karatun Alkur'ani da za a yi, na abin da ya shafi yin kira zuwa ga hanyar Allah, na abin da ya shafi wato karantarwa da dai sauran abubuwa masu ɗimbin yawa da malamai suke karantawa. Saboda haka kada ka yadda ka dinga gafala game da su, ka lalube su, ka san su, ka kuma yi aiki a kansu. Wannizara, da gargaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi zuwa ga al'umma baki ɗaya. Gargaɗin yana nan, an tara su, an kundace su, ka neme su, ka san su, don ka kuɓuta a addinance, ka kuɓuta a duniyarka, ka kuɓuta a mu'amalarka, ka kuɓuta a halayenka, ka yi gaba, ka zama mai daraja. Wal makana, da kuma matsayi da Allah ya yi mishi, inda dhil arshi, wurin ma'abocin al'arshi, ma'ana ubangijin al'arshi. Wa ta'a, da kuma da'a da Allah madaukakin sarki ya mai baiwata. Mun gane ko? In da'a ga Allah da shi ma da'a da ake mishi. Wal amana, da amana da Allah madaukakin sarki ya yi shi amin, shi amintacce ne. Kafirai abin da suke faɗi game da shi kenan, suka ce amintacce ne shi. Za a je yaƙin Badar, wani sai ya tsare Abu Jahal, wai me yasa za mu yaki Muhammad ne? Me dalili? Saboda ƙarya. Sai ce kai baka da hankali ka ce Muhammad ibn Abdullahi yana ƙarya, baka da hankali. Ce mutumin da ya shekara har 40 bai taɓa yin ƙarya ba sai bayan furfura ta fara fito mishi, bai yi ma mutum ƙarya ba sai ya ma Allah ƙarya. In har ƙarya zai yi, ai mutum zai fara ma kafin yawa Allah. Sai ce wannan saƙon da aka aiko shi da ka gani gaskiya ne. Sai ce to don me ba za mu yi wani? Ce ban buƙata. Yaya Allah zai mishi falala mu bai mana ba? Yaya za a aiko shi? Yaya za a sa musu duk wani abubuwa na daraja, duk shi aka tara ma, mu kuma fa? Saboda haka haka za mu tafi sai har mu mutu. To shi yasa a wurin shi, duk da suna yin wannan da shi, shi Jibril shi ya ga abubuwan da ya gani ta sanadiyan ma cin mutunci da yake manzon Allah, ya ga abubuwa da dama da ya gane, ya gani ƙarara da idanuwan shi. Ya ce a'a, aka ce ya muka ga ka dawo. Ya ɗauki abu ne na ƙazanta zai je sa manzon Allah yana sallah. Yana zuwa da ya ga irin wani kafcecen raƙumi, raƙumin nan na boda, baki na kumba, ya yo kan shi, ya dawo jikin shi na kyarma, yadda wannan abun da ya ɗauka dutse ne ma ya ɗauka mai girma. Aka ce ya haka? Yake cewa ga abin da na gani. Kaga wannan ya tabbatar da cewa gaskiya ce. Wannan abin da ya gani ya tabbatar cewa babu irin wannan raƙumin a duniya. Wannan abu ne da Allah ya aiko daga gare shi domin ya halaka wannan katon banza matsiyaci da ke cikin wuta. To shi yasa wannan duk mu sani na abin da Allah ya yi mishi. Wal hidaya, da kuma shiryarwa da Allah ya mishi, Allah ya mishi shiriya. Wa rahmatin lil alamin, da kuma rahama ga dukkan bayi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi rahama ne a gare mu. Duk wani abin da kake tunanin maganan kunci ko damuwa ko tsanani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo sauwaƙewa game da su. Rahama ce shi. Shi yasa in rayuwa ta maka kunci, ka shiga cikin damuwa, yaya za ka yi, yaya za ka yi, abubuwa sun yi tsanani, in ka zo wurin manzon Allah sai ga an samu sauƙi. Akwai wani da yake da ɗa, yana da 'ya'ya a cikin garin Makka, yana cikin wanda suke sun yaƙin Badar. Shikenan sai ya aika da wasiƙa zuwa ga ainihin wurin kafirai da suke can, Qurayshawa da suke nan garin Makka, yana ba su labari ga shirin da manzon Allah yake ne zai yaƙe su. Wai shi yayi wannan ne tunda ƴaƴan shi ba a wulaƙanta su ba, shi yana Makka, to yayi ne dan ya samu wani dan soft landing daga wurin su. Sai ko Allah ya fasa abin, aka bi wannan matan aka kwato ta. Har wasu cewa suke, ya Rasulullahi, wannan munafiki ne, ka bari mu sare mishi kai. Amma saboda saukin da manzon Allah ya zo da shi, yake cewa to me ya dame ku ga mutumin da yake yana cikin wanda suka yi yaƙin Badar? Ta iya ma Allah ya ce ne ku aikata duk abin da ku aikata na yafi muku. Yaya tunaninka ga wannan mutumin wanda ya taho yana kafiri, manzon Allah ya nuna mai iya girman dutse, wawa keken dutse cike da tumaki, aka ce kora duka tafi. Ya haukace rasin da zai yake cewa kuna ina a nan? Ga mai bayar da kyautan da shi bai san akwai talauci ba, bai jin tsoron talauci. Duk kana ina irin wayannan?
Sannan kana ina game da ainihin mutumin da ya faɗa matar shi cikin rana, ya rasa yadda zai yi, ya zo yake cewa, ya Rasulullahi, kun ga dai ba a taɓa yi, babu mutumin da zai ce ya tara da iyalin shi bai sani ba. Ba a wannan. Duk wanda kaga yayi ganganci ne. Ana azumi da rana ya auka ma iyalin shi da gangan ne. Ba wata dalili zaka ce wani uzuri ne ko mantuwa ne ko wani abu ne, a'a, da gangan ne. Ya rasa yanda zai yi, hankalin shi tashi, da ya zo wurin manzon Allah. A ƙarshe ma dai zaka iya yin kaza, ke ce to ai azumin ne ma ya jawo, yaushe zan yi yin azumi 60? Ai azumin ne ya jawo min wannan matsalan. Shi bai iya yin haƙuri in dai ga matar kusa da shi. Zaka iya ci da miskini 60? Yake ce ta ina? Zaka iya yanta bawa? Yace ba baiwa yantawan. To a ƙarshe shikenan sai aka kawo wani abinci, manzo Allah ya ce to je ka ba ainihin ka bayar da shi wato a matsayin ciyarwa na wanda zai zama mai kafara. Ya ce in ba wanda ya fi talauci ya Rasulullahi? Aka ce je ka ciyar da kanka. Ka kalli rahama irin ta addini. To Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga talikai baki ɗaya. Ba cewa aka yi rahama ga musulmi kaɗai ba, rahama ne ga kowa ga kowa. Wannan ne dalilin da yasa ba a yi ma mutane azaba ba, ba a halakar da su ba na irin ayyukan ɓannar da suke yi. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba su saboda manzon Allah yana cikin su. Wannan ne dalilin. Da za mu dakata a nan, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ranar Lahadi, za mu ci gaba da yin wannan karatu a nan inda muka tsaya, da kuma muna fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mana rahama ta gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu mu rayu kan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu daga dukkan abin da yake sharri. Allah ya sa mu zamanto mun siffantu da kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da kare martabar shi. Allah ya tsare mu daga ainihin yin duk wata magana wacce take ainihin wato ta nuna ci baya. Allah ka sa sai dai mu fi haka wajen imani, mu fi haka wajen ilimi, mu fi haka wurin alheri. Allah kuma ka ba mu tsawancin kwana wanda yake mai amfani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.